Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A yau ga mu a garin Maraban Nyanya, inda muka shigo garin Maraba domin ɗaukar damban safe wanda za a fafata gobe a gidan damban Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya, inda za a yi manya-manyan wasanni kamar wasannin da aka haɗa, irin an haɗa wasanni irin su Bagon 'Yan Sanda da Shagon Aurin Tunga da su Abban Sisko da sauransu dai, manyan wasanni dai. An haɗa manyan wasanni akalla kamar guda biyar. To kuma kamar yadda muka gaya muku, mun shigo garin Maraba yanzu kaɗan ma mun zo mun tadda wato Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, ɗaya daga cikin manyan supporters na garin Maraba. Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, ga mu tare da shi. Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, zan so ka bayyana masu kallo, duk da cewa na faɗi sunan kare, zan so ka bayyana masu kallo cikakken sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Haruna ɗan ƙasa mai gwari, mazaunin garin Maraban Nyanya, kuma a talban jamawa na ƙasa, sannan discipline na gidan jamawa na ƙasa baki ɗaya.
To Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, ga mu mun shigo garin Maraban Nyanya, kuma kuna daga cikin manyan, duk da cewa baka faɗi wani ɓangare da ke ka faɗa tun da ka ce discipline na jamawa. To gashi mun shigo garin Maraban Nyanya kuma mun zo ɗaukar wasannin dambe, amma a jiya, ko in ce shekaran jiya zuwa kwana 4, mun yi kacibis da wani jita-jita wanda aka ce ɗan wasan ku shi ne John Cena Baran Horo ya rasu. Kun samu wannan saƙon ya iso gare ku, ko kuma ya kuka ji?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka tambaye wannan magana, lallai ina ga a shekaran jiya gab da na kusa shigowa nan gidan, sai ga kiran Saraki Soja yake tambaya na, yaya kake jin wani bayanai kamar na maganan rasuwan Justina, don mutuwa ba abun mamaki ba ne, amma kun fi close da gurin da yake zaune. Maganan nan haka ne, tabbaci rasuwan ne koko dai bai tabbata ba? Na ce gaskiya ban da masaniya, amma ya ban minti 5 in zo in tabbatar da magana. To ko da na zo kuma na yi bincike, sai ake gaya min haka din ne daga bakin waɗanda zan ji maganan, amma ba can garin su ba, mazaunan nan suka tabbatar cewa eh lalle su ma, amma a postin suka gani, ba su da tabbacin cewa haka ya faru. To a ƙarshe kuma ba tare da jimawa ba sai na ji labari jiya cikin gaggawa na cewa Justina yana raye, dan an yi waya da mahaifiyarsa, an yi waya da shi, kuma abin su ma ya dan ba su mamaki. An san dai mutuwa ba abin mamaki ba ne, amma saucin abin bai faru ba, sun yi mamakin jita-jitan da kuma har aka yaɗa wa duniya haka din.
Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, Dan Sina yana daga cikin babban ɗan wasan ku wanda kuke ji da shi. Lokacin da kuka ji wannan rasuwa, ya kuka ji? Ya kuka ji kaɗuwar jiki?
So alhamdulillah, ka san wato a shi al'amarin mutuwa, a game da mutuwa mu a gare mu ba zai zama mana abun mamaki ba, tunda akwai waɗanda muka rarrasa da yawa, tun daga kan irin gefen ma wasannin namu kenan, akwai irin su Mamman, irin su na Bacirawa, irin su gasu nan dai ba su da adadi, duk an rasa su. A kuma ana soyayyar mu tana tarayya da su, muna son su, muna ƙaunar sana'ar su, suna faranta mana rai gurin biyan buƙatu na sana'a. Amma akwai atayitin da Allah shine yayo dama mun san zai ɗauki. To shi yasa abun ba mu yi mamaki ba, amma lalle mun yi jimami, saboda duk yanda aka ce kana tare da mutumin da yake faranta ma rai ta wani gefen sana'arsa, kai kake son sana'an kuma, to in aka ce an waye gari babu shi, dole ka tuna wani irin abubuwa yayi a baya na jarumta. To wannan abubuwan su muka dinga kallo na jarumta. Dan ban manta ba, ina ganin ana ta sassako abubuwan da ya yi na ƙoƙarin da ya lokacin da yake buga wasa, wanda shine dama aka ce tuna ba shine roƙo. To mun yi ta kallon wannan abubuwan kaman a fim. So daga baya kuma sai abin ya tabbata ba haka ba ne.
To, Haruna ɗan ƙasa mai gwari, kusan za mu iya cewa kai ba jamushe ne, kuma kana daga cikin manyan jamawa a Najeriya. Ana zargin musamman jamawa da watsi da 'yan damben su, musamman lokacin da aka ce 'yan damben sun tsufa, sun daina dambe, ko kuma wani rashin lafiya ya kama su ko makamancin haka. Ana zargin ku jamawa da watsi da 'yan damben ku. Me gaskiyar wannan batu?
To a kasan game da irin maganganun jita-jita, tunda wasan nan gida uku ne, kuma shi al'amarin rayuwa na lalura, duk wanda zai faɗi wani magana akan cewa 'yan dambe idan Allah ya jarabe su da lalura ana watsi da su, sai dai ya faɗi a bisa son zuciyarsa. Dalili abin da yasa na gaya maka haka, Justina ba shi ya fara rashin lafiya ba.
In ban manta ba, akwai waɗanda suka yi rashin lafiya gabanin Justina, kuma daidai gwargwado an ba su gudunmawa daidai gwargwado. Shi abin da yake faruwa, idan har aka ce yau Allah ya jarabi mutum da rashin lafiya makamancin irin waɗannan na su Justina, in har ya yi ƙoƙarin kiyaye wa dokokin abin da aka ɗora shi akan magani, insha Allah ko da ƙungiya ba ta yi wani abu ba, in ya zauna a gida aka ɗora shi akan magani zai samu sawaba. Amma abin da aka fi so, kar ka yadda kana jinya, ga magani kana sha, amma abubuwan da ciwon bai so kuma kana yi, to kaga dole ne maganin ba zai aiki ba.
Haka ne. So misali, wai shi John Cena mama a taƙaice me yake damunsa?
To, a bayyana abin da muka sani wanda duniya ta gani kuma muka tabbatar cewa abin da ke damun Justina tarin TB ne, wanda kuma akan maganin ta yake a yanzu. Yana bakin ƙoƙari, kuma ko kaga kowa ya san da maganin tarin TB hasali ma kyauta ne. To amma kyautata wa dan wasa, tunda ina da yakinin cewa har albashi ana biyan mai tarin TB duk ƙarshen wata, akwai level ɗin da kake kaiwa a riƙa karɓan salary, wanda tallafi ne gwamnatin ƙasa take badawa. So amma a gefen kamar nashi laluran da ke damunsa, ina ga an taɓa ɗora shi a magani wancan karan. Don in ka je yanzu maganin da yake sha, zaka gane an ɗan samu kuskure. Me kuskuren? Lokacin da ake ba da maganin tarin TB, ina kamar na farko wata 3 ne. Idan ka samu kuskuren taka doka, to za su iya ɗora ka wata 7 direct. Yanzu ya tafi na wata 7 ne direct, kuma ina ga ya sha na wata 5, saura wata 2 da zai gama a je a mai cikin.
Haka ne. To misali, wannan ciwo na John Cena ya kai wata nawa da fara wannan ciwo, ko kuma ya kai shekara nawa?
Akalla ba a ƙasar ba, laluran Justina zai kai kimanin shekara guda. Zai kai kimanin shekara guda.
John Cena yana wannan rashin lafiya a tsaye tsaye, kuma a lokacin ma yana zuwa ya buga dambe haka tsaye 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 dai. Lokacin da aka ce John Cena ya koma gida gaba ɗaya rashin lafiya ta kwantar da shi, ya kai wata nawa?
Yanzu da komawansa gida, dan yana gidan ya zo nan, da ya zo nan akwai wani tallafi da muka yi masa, ya karɓa ya koma. Sai wannan karan kuma da muka ji labarin lallai na ce to lallai biyar da za a yi a tabbatar masa cewa ya shigo nan don duniya ta gani yana nan a raye, yana neman lafiya da addu'o'in al'umma. Sannan kuma a yanzu din ma gobe insha Allah za mu yi bakin ƙoƙari mu bashi ya sake komawa, saboda shi duk mutumin da yake zaune ba wani aiki yake ba, to ba abin da yake buƙata in ba taimakawa ba.
Haka ne. Misali, shi John Cena kuma za mu iya cewa da yawa dambe iyaye ɗan dambe yana fara dambe ne ba tare da iyayensa suna so ba da yawansu, wasu kuma sun ma gada ne. Wannan sana'a kusan sana'a ce wanda su 'yan kallo suna amfana da wannan sana'a saboda suna zuwa su biya bukatan su na raha da sauransu a gidan kallon dambe. A lokacin da John Cena ya koma gida, a kungiyance ku jamawa kun taba ƙungiya kuka je gida kuka ziyarce shi?
Eh, gaskiya ba a yi ba. Kuma abin da ya sa, ka san abubuwan da suke faruwa lokacin da Justina bai da lafiyan nan, ya taso daga Wamba ya zo nan, ina ga zai kai kimanin wata 3 yanzu zuwan shi na farko. So da ya zo nan gurin an yi mai goma ta arziki, an bashi ya koma. Sai kuma yanzu, don ina mai tabbatar maka cewa a jiya da dare ko shekaran jiya ne mun yi waya da ciyaman, wanda ya tabbatar min da cewa in har an tabbatar da cewa Justina bai rasu ba, ciyaman Alhaji Baba Gambo ne in ku zo, shugaban jama'a na ƙasa baki ɗaya, ya tabbatar min da cewa in kira shi in tabbatar min da cewa haka ne maganar da aka yi, Justina yana raye ba bai rasu ba. Kuma na kira na tabbatar masa, ya ce to babu damuwa, insha Allah zai turo sako za a gabatar da shi Justina din a matsayin wakilin jamawa na ƙasa, za a turo mu wannan abun bashi.
Kuna da wani shawara, tunda John Cena mahaifiyarsa tana da rai, ku ziyarci gidan su John Cena, mahaifiyarsa ta ganku a matsayin ku na masoyansa?
Insha Allah wannan a tafi muke, a tafi muke, ba za a wuce nan zuwa sati ba ma insha Allah za mu ziyarce, za mu kai mai ziyara har cikin gida, kuma mu tabbatar ma da mahaifiyarsa akwai wasu mutane da suke supporter ɗin sana'an ɗanta wanda ya ba su gudunmawa, su ma kuma suna bibiyan inda ya fito don su kyautata halakarsu da shi, a tabbatar da cewa yana da wasu mutanen da suke ƙaunansa har a yanzu.
Misali, John Cena yanzu haka yana rashin lafiya kuma yana buƙatar tallafi. Ya yi magana akan ƙungiyoyin gidan dambe wanda yake neman su tallafa masa. A matsayinka na ɗaya daga cikin 'yan kallo kuma masoyin John Cena, wane kira za ka yi ga su shugabannin gidan dambe akan su tallafa John Cena?
Da farko wannan bayani da ka zo da shi, alhamdulillah, lallai a shawarar nan da shi ya bayar ko kuma ya zo da ita, shawara ce wadda tana da mahimmanci, wadda kuma ya kamata a dube ta. Idan yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Justina, na farko, in ban manta ba, Aminu Goje ya taɓa ɗaukan ɗawainiyarsa na wani lokaci. Shugaban gidan damben Lagos ya ɗau shi na wani lokaci. Ya tsaya bai tsaya ba, ban sani ba, kuma ban tambayi Aminu in ji yaya suka yi da Justina ba, don tabbas ya aje shi a matsayin a bashi ya ɗauki nauyin shi na magani. Na biyu, ina kira ga shugaba sarkin harkan wannan sana'a, Ɗan Liti, ƙungiyar jihar Kano. A wannan aiki nasu ne kuma namu ne, amma a matsayinmu na supporter, idan yau muka ce mun tsallake mun janye, dama gudunmuwan da muke ba 'yan wasa muna ba su ne lokacin da suke kuma lokacin da muke sha'awa. Su harkar sana'ar su ce, ƙungiya gidajen damba nasu ne. Ya zama na su taimaka, tunda an ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa. A ina kira ga Ɗan Liti, tunda yanzu ƙungiya dai na duniya in dai na harkar damba ne, Ɗan Liti yana daga cikin number one wanda shi ke bata gudunmawa kuma shi ke assasa abin take ci gaba fiye da yadda ake tunaninta a yau. So muna kira ga shi sarki Ɗan Liti ya taimaka ya gaya ma ƙungiyoyin nan nasu su ba da gudunmawa, irin su Tambuwal, irin su Ali Zuma, irin su Ɓamɓarewa, irin su Aminu Goje, a su ba da gudunmawa, har Baba Bagusau na Makwa. Kowanne iya abin da Allah ya huwace shine zaka ba, irin su Anas Nazariya, abin da Allah ya hore ma shi zaka yi, baka yin abin da baka da shi. Su taimaka a ɗan wasa ɗansu ne. Daga lokacin da Allah ya jarabai da wani abu a yana neman gudunmawa, yana da kyau a taimaka masa. Taimakon ba shi ne zai sa ya warke ba, amma yana kawo jin daɗi. Idan Allah ya sa ya samu sauƙi, dama yanzu yake neman taimakon, ba zai manta ba. In ka bayar ₦10 yanzu, ya fi ka bayar ₦1000 yana cikin ƙoshin lafiya. To muna kira ga su shugabannin ƙungiyoyin damba na ƙasa su ba da gudunmawa, har Faruk, President Faruk na birnin Kebbi. Muna kira ga su a bisa shawara su taimaka. Wannan lokacin da Justina ke neman taimako kenan. Kuma a duba menene Justina ya a baya da kuma yanayin kyakkyawan halakar da ya na zamantakewa da mutane. Duk wanda ya san Justina ya san shi ba fitinanne ba ne, baya fitina, kuma dan wasa ne wanda daga lokacin da ya tada hayaniya ko kuma aka tada rigima da ya ce bari ya bari insha Allah. So irin wannan shaidan ake so wa kowa a cikin wannan harkokin sana'a.
Akwai supporters na kallon dambe manya-manya irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, irin su ga sunan dai manya har da ɓangaren kudu da Jamus ɗin da Gurmaɗa. Su kuma wani kira za ka yi ga su?
So da farko, a wannan magana naka haka ne. Alhaji Tanko daraktan magina ya yi ya ƙare, ya yi ya ƙare, kuma ruwan zafi ne shi ma ba shi da gefe, kowane gefe yana tabawa, sai dai in abun bai taso ba. Irin su Aminu Mai Anguwa, Dawisu Sarkin Ado, irin su a Alhaji Hakash Ankari, irin su ciyaman ɗin Jamawa na ƙasa Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzo, da shugaban ɗaukar al'adun gargajiya na ƙasa Alhaji Babangida Kasikan Balwa, shi ma uba ne a cikin irin wannan harkokin. Dole su Alhaji Sani Birnin Kebbi, duk muna kira ga su duba idan ɗan wasa ya samu irin wannan matsalan, a yi kira, a yi kira. Akwai gida wanda ina ga gida ne wanda na haɗin kan ƙungiyoyi na ƙasa. So a wannan gidan idan irin wannan abin ya taso, yana da kyau su kira zama na emergency. In suka kira zama na emergency, ko da ƙungiyoyi ne za a wa tax, a ce yau ku kawo ₦20,000 ne, 30,000 ne, 50,000 ne, yanayin da yanda shawara ta tsayar, za a tarkata a ɗauka a ba ɗan dambe. In aka ce kawo, tun da gidan nan dama da kowane wakili a gurin, in aka ce kawo, ya zama dole ka kawo, ko ba gaskiya ba? Da zaran shugaba ya fito ya ce a yi kaza, ya zama dole a yi. So in aka ɗauko aka bayar, wani ma bai sani ba, in ba kamar ku 'yan jarida da za ku tambaya ku ji menene, ku ji ya aka yi abubuwan ba, wani ma ba zai san an yi ba. Amma shi wanda aka ba zai iya fitowa ya sanar da duniya cewa akwai wasu manyan iyayen gida, ubanni da suka fito suka min wani ƙoƙari, suka min kaza da sauransu. To kaga zai ƙara sa na baya shi ma ya samu ƙarfin gwiwa, wanda ya san wannan sana'an ko da bai da lafiya ko kuma Allah ya jarabai da wani laluri, ba za a bar shi haka kara zuba ba.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, wato ɗaya daga cikin manya shugabanni na Jamawa a Najeriya. Kuma idan masu kallo sun kalli wannan tattauna tamu, John Cena dai ba shi da lafiya kuma yana buƙatar taimako. Mai taro, mai sisi, mai kwabo, mai ₦10, mai ₦5, duk wanda Allah ya sa ya gani ya taimaka, domin ɗan wasa ne kuma wanda ya biya 'yan kallo da ta kowane ɓangare, kowane ɓangare, ɓangaren Gurmaɗa da Jamus da Kudu. Don haka yana buƙatar taimako. Masu kallo, assalamu alaikum, sai kun ji.